To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine manya-manyan ƙasashe irin su Brazil, Rasha, India da kuma China sun yi haɗaka a jiya nan inda suke ƙoƙarin fitar da sabuwar kuɗi da za ta yi competition da dola. To lalle wannan an ga wani faifan bidiyo da kuma hotuna da suka ta yawo a shafukan sada zumunta inda aka ga shugaban ƙasar Rasha Putin ya riƙe wannan kuɗi na BRICS, inda kamar yadda kuke gani a nan gashi nan ya riƙe wannan kuɗi, wanda hakan yana gaya wa sauran shugabannin duniya cewa fa ga mu nan tafi. To baya ga haka kuma abin da ya ƙara ba wa mutane jin daɗi shine ƙasar Najeriya an fara yin murna, domin kuwa a cikin wannan logo ko kuma mu ce tambari na wannan kuɗi an ga zane da kuma rubutun Hausa, wanda hakan ne ya saka Hausawanmu na nan a TikTok suka fara warkajami da kuma shashewa saboda jin daɗin wannan abu. Kamar yadda kuke gani a nan gashi nan kun dai gani yadda aka rubuta Jamhuriyar Tarayyar Jamhuriyar Najeriya kamar yadda dai kuka gani. To sai dai kuma sun ce lalle zanga-zangan da aka gudanar a kwanakin baya na neman 'yanci da kuma tsawon ko kuma mu ce wahalar rayuwa da aka ta fama a wannan lokaci, kusa an ɗaga tutar ƙasar Rasha. To inda mutane suka ce to lalle wannan ɗaga tutar ƙasar Rasha fa ta yi amfani, domin kuwa Rasha ta ji kukan 'yan Najeriya, musamman ma yankin arewacin Najeriya Hausawa, saboda gashi dai Putin an saka an rubuta sunan ƙasar Najeriya da kuma Hausa, jamhuriyar mu kenan. To da fatan dai Ubangiji Allah ya saka wannan kuɗi na BRICS da zai fito ya zama ya amfanar da mutane, amin. Kar ku manta ku danna mana following da kuma liking da comment domin samun sabbin update kamar wannan. Na gode.